Ku kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV domin samun ƙayatattun littattafansa masu matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Idan wannan shi ne zuwan karo na farko, ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar an ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen labarin nan naku mai farin jini mai suna Na Kamu da Ƙaunar Matacce, wanda Fatima Garba Ɗan Borno ta wallafa, kashi na 12. Sun ci nasarar sauya tunanin kowa a daren, don haka Umma ta fasa tafiya a gobe. Iyayen suna ta walwalarsu, kasantuwar ba su san duk wani abu da yake faruwa ba. Washe gari da sassafe suka nufi wurin aikin mahaifin Amina, kasancewa ta sanar da shi ta waya. Sun same shi a can. Bayan sun koro masa jawabi, ya ɗan yi shiru yana nazari. Zayyad ba aljani ba ne, bai kuma mutu ba. Sannan dole akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin abubuwan da suke faruwa. Sannan shi ma Alhaji Muhammad Hashim akwai wani ɓoyayyen abu a wurinsa. Ba sani na yi ba, hasashe na ne kawai ya bani hakan. Amma kuma zan ba ku magunguna ku kai wa Alhaji Muhammad Hashim ɗin. Idan har bai taɓa cutar da kowa ba, bai kuma da haƙƙin kowa a kansa, ina mai tabbatar muku babu wata barazana da za ta sake tunkaro shi. Idan kuwa akwai matsala a cikin rayuwarsa, abubuwa masu firgitarwa za su ci gaba da bibiyarsa. Idan ba a yi da gaske ba, za su ci nasara a kansa. Ma'ana, su kashe shi, shi da dukkanin zuri'arsa. Kowa a wurin ya yi shiru, daga bisani suka yi masa godiya suka wuce. Kai tsaye gidan Alhaji Muhammad Hashim suka nufa. Bayan zaman jiran saukowar Alhaji da tun jiya yake fama da matsanancin zazzaɓi. Mamakin Munaya ya ƙaru da ta duba ta ga dukkan abubuwan da ta kafe a wuraren duka babu, an cire. A gigice ta ce, "Waye ya cire Ayatul Kursiyu ɗin nan da na kakkafa? Me yasa kuma aka cire?" Da sauri Hajiya ta ɗago kanta sama. Dukkansu babu wanda ya kula an cewa an cire. Sai a wannan lokacin wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan. Munaya ta dafe goshinta, sannan ta dubi Alhaji ido cikin ido ta ce, "Daddy, mun je mun karɓo maka magani ne. Aka ce mu tambaye ka, babu wani abu da yake ɓoye da ka taɓa aikata shi a wasu shekarun baya?" Sai da ta yi masa tambayar kuma ta ɗan ji kunya da kuma nauyinsa. Hajiya ta kalle shi, shi ma ya kalle ta. "Gaskiya babu abun da na taɓa aikatawa." Munaya ta sauke ajiyar zuciya. "Ga wannan maganin ka yi amfani da shi, ka kuma ci gaba da addu'a." Ya karɓa yana mata godiya da kuma shi albarka. Hajiya ta kafe shi da idanu, daga bisani ta ce, "Anjima za mu zo gidan Zuwaira mu yi mata murnar bikinta. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ba su wani jima ba suka fice daga gidan, suka dawo domin ci gaba da shirye-shirye. Hajara har yanzu ba ta dawo daidai ba, ko motsi aka yi sai ta firgita. Wannan lamari ne da ba za ta taɓa mancewa da shi ba. Ga gawawwakin mutane tana gani da idonta, sannan ta ga ana ɗibar namansu ana ci. Abubuwa dai babu kyan gani. Ko rufe idanu ta yi sai ta gansu. Suna ɗaki suka ji ana ihu. Ga Hajiya da su Suhaima da sauri suka fito domin su tarbe su. Hajiya ta kafe hoton ɗanta da idanu. Har kullum abin da ya sa take matuƙar son Zuwaira kenan. Ba ta taɓa mance alkhairin ɗanta ba. Ko da ya mutu, amma har yanzu ta san akwai soyayyarta a danƙare a cikin zuciyarta. Ta dinga ƙarewa hoton kallo tana tunawa da shi. Ta tuna lokacin da bai da lafiya yana kwance a doguwar kujera. Ta tuna lokacin da Zuwaira ta kawo masa magani, Mafir ya ƙi sha. Ƙarshe ta kira ta, ta zo ta matsa masa ya sha. Bai sha ɗin ba, amma ya ɗora hannunta a bisa goshinsa ya ce, "Hajiya ta, ke ce babbar maganina."
Yi mana addu'a, zan warke fiye da magani. Tana murmushi ta ɗora hannunta a bisa kansa, ta karanto addu'o'i ta tofa masa. Ya miƙe zaune yana murmushi. Na ji sauƙi, ba ni labarin mutanen da kika gani a bisa tituna. Hajiya ta ɗan yi dariya sai ta ce, na ga mutane har kuma da masu jajayen kunnuwa. Ta tuna ana gobe zai bar duniya, ya dinga zama a kusa da ita. Ta tuna yadda ya tara ƙannensa yana yi musu nasiha. Hawaye suka gangaro mata, ta goge hawayen ta duƙar da kai. Munaya ce kaɗai ta kula da halin da ta shiga, sai kuma ‘ya'yanta. Ana can ana taro har ƙarfe 9n dare. A lokacin Hajiya Nafisa suka yi wa kowa sallama suka nufi gida. Ƙarfe 10 saura, Munaya tana tsakiyar wurin amarya ta ji gabanta ya yi wani mummunan faɗuwa. Ta daure dai, kasancewar ta san sun kai wa Alhaji magani. Da ta sake tunawa ta watsar da abubuwan hannunta, ta jawo su Hajara ta ce, ta ɗauko mota, haka suka fita a daren zuwa gidan Alhaji Muhammad Hashim. Abin mamaki da al'ajabi, gidan babu wuta, sai duhun da ko hannunka baka isa ka gani ba. Duka suka dubi juna ta cikin hasken motarsu. Lallai fa akwai matsala a cikin gidan. Sun fito suna neman mai gadi, sai ganin wani shirgegen abu suka yi ya faɗo. Hakan ya sa duka suka yi tsalle gefe. Hajara ta haska shi da hasken wayarta. Mai gadin gidan ne aka kashe shi, aka kuma kwashe kayan cikinsa. Nan fa jikinsu ya kama karkarwa. Sun tabbatar idan ba a kashe iyayen Zayyad ba, to ana gab. A wannan karan Amina ta fi su ƙarfin hali, kasancewar addini ya ratsa ta fiye da su. A take ta karanto waɗansu addu'o'i ta shafa a jikinta, sannan ta dube su. Ku taho mu je ciki. Duka suka zaro idanuwa. Ke kin yi addu'a kike so mu mu shiga a haka? Kalli irin kisan da aka yi wa mai gadi. Amina da kanta ta tofa musu addu'a, sannan kowacce ta ƙara da dukkan addu'o'in da ta iya. Suka riƙe hannun juna cikin sanda suka cusa kai. Wurin fa akwai duhu na gaske, wannan aiki kuma ya fi ƙarfin su Munaya. Alamun kuka kawai suke ji, da haka ba sa jin komai. Amina ta buɗe wayarta, ta buɗe Alƙur'aninta, cikin Suratul Rahman take raira ƙira'arta. Munaya ba ta da buƙatar kallon allon waya domin yana haddace a kanta, don haka suka dinga yin karatun cike da tarin nutsuwa. Tsoro da firgici duka suka kama kansu. Ayar Allah ake magana, ji suka yi tim abu ya faɗo. Munaya ta ji ruwan hawaye a fuskarta, tana tsoron ta buɗe idanuwanta ta ga gawar Alhaji Muhammad Hashim. Idan ta bari aka cutar da shi, ba ta kyauta wa Zayyad ba. Ya san za ta iya ne, shi ya sa ya ce ta je ta kai musu taimako. Cikin ikon Allah suna buɗe idanu suka ga haske ya mamaye ko'ina na gidan. Da sauri suka ƙarasa ware idanun, babu kowa, haka kazalika ba su ga abin da ya faɗo ɗin ba. A gurguje suka afka cikin ɗakuna suna neman su, amma wayan babu kowa. Wani ɗaki suka kalla a tare, daga bisani suka tura kansu ciki. Ƙaton suto ne a ciki. Aka ɗaɗɗaure su Hajiya da yaran, shi kuwa Alhaji Muhammad Hashim ɗaurin wulaƙanci aka yi masa. Lamarin da ya fusata Zayyad kenan, wanda shigowarsa shi ma kenan ya biyo bayan su Munaya. Ya san za ta iya, amma hankalinsa ya gaza kwanciya. Babu yadda ba a yi a hana shi zuwa ba, amma ya ji ba zai iya jurewa ba. Da sauri ya juya, ya yi rantsuwa da Allah sai ya yi musu muguwar ɓarna, sai ya je har matsafar tasu ya ɗauki fansar wulaƙanta masa iyaye da suka yi. Munaya ta yi namijin ƙoƙari, ko in ce sun yi namijin ƙoƙari, domin su suka kwance su, suka kwance Alhaji, sai numfarfashi yake yi, gaba ɗaya har ya fara fita a hayyacinsa. Munaya ta dubi Amina ta ce, kirawo Baba a waya, mu ji ko akwai wani taimako da zai iya yi. Hannunta yana rawa ta danna kira. A lokacin har 11 ta gota, baban Amina ya tsorata, ya kuma firgita jin ‘yarsa ba ta ma gidan biki, tana wani wuri mai hatsari. Da kuma ya tuna tarin iliminta sai ya ɗan samu sassauci. Da gaggawa ya fito ya ɗauki mota ya nufi gidan Alhaji Muhammad Hashim da taimakon Amina. Munaya ta fito ta shigo da shi.
A yadda ya ga Alhaji Muhammad sun riga sun ci nasarar ɗauke kurwarsa. Ya dube su ya ce, "Kun yi latti," domin sun riga sun ɗauki kurwarsa. Munaya ta fashe da kuka ta ce, "Baba, tun da ka ce mu bashi magani, muka bashi muka tafi cike da ƙwarin gwiwar babu abin da zai same shi. Yanzu shi kenan Daddy mutuwa zai yi." Gaba ɗaya suka gigice da kuka. A nan falon suka shimfiɗe shi. Mahaifin Amina yana ba shi dukkanin taimakon da ya zo da shi, amma babu wani sauƙi. Dole sai sun karɓo wannan kwalbar an fasa shi. Munaya ta miƙe tsaye, idanuwanta sun yi kace-kace da hawaye. "Daddy, ba za ka mutu ba, sai na dawo maka da rayuwarka da ƙarfin ikon wanda ya halicce mu." Ta juya tana kallon Hajjo. "Kun yi ƙoƙari, kuma na gode. Ku zauna a nan ku kula da su Daddy. Ku bar mini wannan aikin, ni na san inda zan same su. Idan har ya wuce wannan daren, ba na jin Daddy zai sake dawowa duniyar nan. Idan ya wuce yau, gobe iyayena za su tafi da ni. Shi kenan kuma na ci amanar Zayyad." Kawai ta juya. Yau ko Zuwaira ko kuma ita. Hajjo ta dubi babansu Amina ta ce, "Baba, ina ganin ku tsaya a nan. Dole zan bi bayanta. Kasancewar ba ta iya mota ba, zan kai ta da motata." Tana fitowa ta ga Munaya ta fizgi motar Hajjo da ƙarfin gaske. Sai yanzu ta tuna a cikin motar suka bar key ɗin. Ba ta taɓa sanin ta iya mota ba sai yau ɗin nan. Tana tsaye har ta ɓace wa ganinta. Hajjo ta lumshe idanu tana fatan Allah Ubangiji ya tsare Munaya. Kai tsaye gida ta shigo, babu wanda ya kula da ita a sakamakon hayaniyar biki. A inda ta taɓa ganin Anti Zuwaira ta ajiye key, a nan ta duba daga babu, hankalinta ya ƙara tashi. Anti Zuwaira tana can tare da ƙawayenta, duniyar ta yi mata daɗi. Don haka Munaya ta afka ɗakinta. Sai dai duk duban duniyar nan ta yi shi, amma babu mukullin, babu kuma alamarsa. Gaba ɗaya ta yi zufa, ta jiƙe sharkaf, ta yi rantsuwa da Allah idan bata ga mukullin nan ba, za ta tashi hankalin kowa, za kuma ta tona mata asiri a gaban duk wata halitta da ke cikin gidan. Har ta juya jikinta yana tsuma, ta ji ta taka wani abu. Dole ta ɗan sarara ta duba. Jikinta yana kyarma ta durƙusa ta ɗauka. A lokacin ta ji alamun buɗe ƙofa. Cikin gaggawa ta ɓoye a bayan gadonta. Ta runtse idanu tana addu'a. Anti Zuwaira ce ta zo ɗaukar jaka. Har ta ɗauka sai kuma ta dakata tana zazzara idanu. Jikinta ya bata akwai matsala a ɗakin. Ta juya da nufin zuwa wurin gadon. Aka bankaɗo ƙofa aka shigo. Hauwa ce ta shigo, ta fizgo hannunta da sauri suka fice cikin gaggawa. Munaya ita ma ta fice tana haki. Addu'a ta yi sosai sannan ta cusa kanta bayan ta buɗe. Tafiya take tana addu'a tana shafawa a jikinta. Ita ta sani ba aljani ba hatta matsafan ta fi ƙarfinsu. Ta yi tafiya mai nisa sai dai babu komai. Can ta hango wani ɗaki kamar yana ci da wuta. Ta ja ta tsaya tana leƙe. A lokacin ta ga mutum a gabanta. Za ta yi ihu ya saka hannunsa ya rufe mata baki. "Kada ki yi ihu, ni ne Zayyad." Ta ware idanunta da suka kumbura ta kalle shi, sai kuma ta faɗa jikinsa tana kuka mara sauti. "Uncle, sun tafi da kurwar Daddy." A nan ma ya sake kwantar da kanta. Ki shiru, babu lokaci. Sannan ya janye ta daga jikinsa yana kallon cikin ɗakin. Sai da suka yi addu'a sannan suka sa kansu a ciki. Zayyad ne ya fara magana da kakkausan murya. "Zuwaira, kina nema ki wuce iyakarki, kina kuma nema ki kai kanki inda asirinki zai tonu. Kin kashe ni baki haƙura ba, shi ne kike nema ki ɓatar min da ahalina? Za ki iya yin komai in ƙyale ki, amma kada ki kuskura ki ce za ki taɓa dangina. Ki bani kwalbar nan tun kafin in kassara rayuwarki a wannan dare." Zuwaira tana zaune a kusa da Umma da dangin mahaifinta da kuma Hajiyarta. Tana jin dukkanin maganganun da ake, hakan ya sa hankalinta ya mummunan tashi. Idan za ta miƙe sai a danƙwafar da ita a hana ta. Wani baƙin kare ya dinga tunkaro su. Zayyad ya yi amfani da wannan ƙwandalar ya dinga haske su da shi. Suna faman ihu. A yayin da Munaya ta tafi kai tsaye ta ɗauki kwalban nan ta yi hanyar fita da gudu. Zayyad ya dawo da ita sannan ya nuna mata hanyar da za su bi. A.
Amma abin mamaki, sai gashi sun ɓullo a waje. Ta sake cika da mamaki. Ba ta taɓa sanin cewa akwai wata hanya da za su iya ficewa ba sai yau. Suna fita suka afka motar Hajara suka fice a gujen gaske. Sai da suka yi nisa sannan suka tsaya. Munaya ta buga kwalbar nan a ƙasa, sai kuwa abin ciki ya ɓace ɓat, kwalbar ta tarwatse. Suka saki ajiyar zuciya a tare. Za ta sake faɗawa jikinsa, ya girgiza mata kai. A'a Munaya, babu kowa a nan, daga mu sai shaiɗan. Zai iya yin amfani da wannan damar ya cusa mana wani tunani. Ta yarda da zancensa, ita kuwa dama kuka take so ta yi. Don haka ta kwantar da kai a jikin motar tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ki haƙuri ki daina kuka, na saka ki a cikin matsala. A yanzu haka matsalar ba ta ƙare ba. Musamman idan Zuwaira ta gano cewa ke ce silar ɗauko wannan kwalbar. Na gode Munaya, Allah ya nuna min ranar bikina da ke. In rama miki alkhairin da kika yi mini ta hanyar baki kulawa fiye da kowace mace a duniya. Cak ta dakata da kukan da take yi, ta zuba masa idanu ta cikin farin wata. Dukkansu suka ɗan yi shiru na wasu daƙiƙu. Bugan zuciyoyinsu ya sauya. Haƙiƙa soyayya ba ƙarya ba ce. Ba za ka gane hakan ba sai idan ka faɗa a cikinta. Ya buɗe mata mota ya ce, ki shiga ki koma wurin su Amina. Za ki samu Daddy ya ji sauƙi. Kada ku fita a gidanmu sai Daddy ya sanar da ku me ya aikata a rayuwarsa har Zuwaira ke kawo wa zuri'arsa farmaki. Idan ya gaya muku, sai ki zo ki bani labari, domin ni ma ban san ta yadda laifukansa yake nema ya shafe ni ba, ko kuma in ce ya ma shafe ni. Munaya ta shige motar jikinta a sanyaye, yana kallonta ta wuce, ya yi ajiyar zuciya. Lokaci ya zo da zai cire Munaya a cikin matsalar da take ciki. Motarsa ce ta tsaya a gabansa. Bai ce komai ba, ya buɗe kawai ya shiga. Bello ya ja suka bar wurin. Munaya kuwa kalaman Zayyad sun ƙara kasa kashe mata jiki. Gaba ɗaya gani take yi komai a mafarki suke faruwa. Ta yaya zan iya faɗa da matsafa? Ta yaya da raina da lafiyata zan faɗo cikin matsala ina gani? Kuma duk saboda soyayya ko kuwa tausayi? Da waɗannan tunanin ta iso gida. A gujen gaske ta fito ta afka cikin falon da ta bar su. Duk suna zazzaune kamar komai bai faru ba. Farin ciki ya tsarga mata ganin Daddy a zaune. Hajara ta ce, sannunki da ƙoƙari Munaya. Umma ta kira ni a waya. Na gaya mata a gidanmu za mu kwana. Ta kuma buƙaci in baki waya, amma na gaya mata kin sha magani kin kwanta. Munaya ta da kai alamun ta gamsu. Har yanzu hawaye sun ƙi tsayawa daga idanuwanta. Su Suhaima sai kallonta suke suna kuka, sun rasa ta yadda za su gode mata. Yau da a ce Munaya bata zo ba, da yanzu duk an kashe su. Munaya ta dubi Daddy ta ce, Daddy, ka taimaka, ka gaya mana ko akwai wata matsala tsakaninka da matsafa. Ko ka taɓa aikata wani wa wani kuskure ne, Daddy? Ya ɗago kansa yana kallon Munaya ya ce, ɗiyata, Allah Ubangiji ya biya ki da gidan aljanna. Yau zan gaya muku abubuwan da ban taɓa gaya wa kowa ba. Na taɓa yin wani kuskure a shekarun baya. Sunana Alhaji Muhammad Hashim, kamar yadda kowa ya sani, mu mutanen Katsina ne. Mu uku iyayenmu suka haifa, ni ne babba, sai Kabiru da kuma ƙaramar ƙanwar Mahama. Bayan na dawo daga karatu, sai mahaifinmu ya sanar mini akan ya yi mini aure. Na shiga tashin hankali irin wanda ban taɓa shiga ba. A sakamakon ni ina da waccan na riga na yi wa alƙawarin aure, wato Nafisa. Shi kuma ya dage dole sai na zauna da zaɓinsa Karimatu. Ban yi masa musu ba, kasancewar ban taɓa yi wa iyayena gardama ba. Don haka na kira wani babban amininsa na roƙe shi akan ya je ya samu iyayena. Idan Karima za ta tare, a ɗaura aurena da na Nafisa. Na amince zan iya zama da mata biyu. Da aka je aka tambayi mahaifina, sai ya amince. Don haka aka haɗa mini mata biyu suka tare a rana ɗaya. Farko a Katsina muka fara zama, daga baya kuma sai harkar kasuwanci na ya cillo ni Kaduna. Don haka na sami gida ɗan madaidaici na siya.
Na tattara matana muka koma can. Dadi ya ɗan dakata yana duban fuskokin kowa, sannan sai ya ɗora. Tunda muka dawo Kaduna, matsaloli suka kawo mini ziyara. Karimatu masifaffiya ce lamba ɗaya, a yayin da Nafisa take da matuƙar sanyi. Da farko sharri ta fara yi wa Nafisa. Da yake ba na zama sai nake yawaita yi mata faɗa. Ita kuma mace ce mai matuƙar haƙuri, sai dai ta yi ta bani haƙuri ba tare da ta taɓa neman kare kanta ba. Na yi wa Nafisa rashin adalci, na juya mata baya, amma ko da wasa ba ta taɓa kai ƙarata ba. A ganinta auren soyayya muka, dole sai an yi haƙuri. Ana haka Nafisa ta samu ciki. Na yi matuƙar murna da wannan ciki, hakan ya jawo nake nuna tausayawa ta a gare ta. Wannan lamari ya jawo tashin hankula a cikin gidana. Karima ta dage ta kuma hana kowa kwanciyar hankali. Tsintuwar da Allah tsinuwa da tarin Allah ya isa mun sha shi har mun gode wa Allah. Akwai ranar da ina dawowa gida na sami ta yi wa Nafisa dukan tsiya har ta jawo mata zubar jini. Wannan lamarin ya tashi hankalina. Ko da na kai ta asibiti har cikin ya zube. Don haka na saki Karima saki ɗaya, na aika ta gida. Da kaina na kira mahaifina na yi masa bayanin komai, kuma ya gamsu da hukuncina. Ran mahaifina idan ya yi dubu to ya ɓaci. Don haka Karima tana ƙarasowa gida ya taka da kansa ya je har gidansu ya yi mata masifa kamar zai rufe ta da duka. Daga nan ya ce ba zan dawo da ita ba tunda har za ta iya aikata mummunan aiki irin wannan. Dadi ya sake ɗagowa ya dubi Hajiya Nafisa da ta sunkuyar da kanta ƙasa, sannan ya ci gaba da cewa, zamanmu ya yi daɗi da Nafisa, ba mu da wata damuwa. Wata rana ina wurin aiki, mahaifina ya kira ni ya ce mini maza maza in mayar da Karimatu ɗakina. Na yi matuƙar mamakin waɗannan kalaman nasa, domin ko da safe mun yi waya da shi, yana sake yin tur da halin Karima. Kamar yadda na gaya muku ne, haka tarbiyyar gidanmu take. Ba mu isa mun tambayi babba dalili ba, bare ma kuma iyaye. Na amsa masa da tom, shi kenan. Har na dawo gida ba ni da walwala. Ban ɓoye Nafisa komai ba, na gaya mata. Ita da kanta ta shiga tashin hankali, domin kuwa Karima ta gasa mata gyaɗa a hannu. Amma sai ta dinga ƙarfafa mini gwiwa akan in bi umarnin iyayena. Bayan sati 2 Karima ta dawo gidana. A lokacin Nafisa tana da ciki, amma ba mu gaya wa kowa ba gudun tashin hankali. Kasancewar ba ta da girman ciki kuma ba ta laulayi, sai asirinmu ya rufu ruf. Sai dai cikin yana kaiwa wata 8 sannan ta ankare da shi. A ranar Karima ko runtsawa ba ta yi ba. Kafin ta san abin yi har an haife cikin nan, ta samu ɗanta namiji aka saka masa suna Zayyad. Zayyad ya yi matuƙar shan baƙar wahala a wurin Karima, kamar ba zai rayu ba. Yana da shekaru 6 a duniya, wata tafiya ta kama ni. Don haka Nafisa ta ce ita ba za ta zauna ba, ga laulayi ga kuma izayar Karima. Don haka na ɗauki Nafisa da kaina na mayar da ita gidan iyayena a kan ta zauna har sai na dawo. Ita kuma Karima na bar ta a gidana da ke Kaduna. Daga nan na shilla na bar ƙasar. Wasa-wasa har sai da na yi shekara 1 ban dawo gida ba, amma duka ina waya da su. Sannan Nafisa ta sake haihuwa, ta haifi Afra. Mahaifina ya gaya mini yadda yake jin daɗin zama da Nafisa. Yana yawaita gaya min kyawawan halayenta. Ɗiyata Afra ba ta san ni ba, sai dai a hoto da kuma waya idan na kira. Haka nakan ce a bani ita, in yi ta biye gwarancinta. Shi kuwa Zayyad tuni ya fara girma, ya kuma taso da hazaƙa da kuma ilimin da ya gada a wurin mahaifina. Yana da farin jini sosai da kuma kaifin ƙwaƙwalwa, ga wayo da Allah ya hore masa. Da wahala ka haɗu da Zayyad sau ɗaya bai tsaya maka a rai ba. A lokacin da na dawo ta Kaduna muka dawo, na samu arziki wanda ya amsa sunan arziki. Don haka gidan Karima na fara isa. Me zan gani? Karima na samu ɗauke da ciki. Haihuwa yau ko gobe. Raina ya yi mummunan ɓaci da na tambaye ta me ke faruwa, waye kuma ya yi mata ciki. Sai kawai ta kama kuka tana cewa wai ita ma tashi ta yi ta ganta da cikin nan. Wannan maganar Ba za ta taɓa faɗuwa ba. Na ruɗe, ban ce mata komai ba, na fice daga gidan. A hotel na kwana. Washe gari na je wurin wanda na ba kwangilar gina mini gida, muka je gidan tare. Ya yi mini amana, ya danƙa mini takarduna a hannu. Gini ne na gani na faɗa. Na dinga ganin kiran wayar Karima ina katsewa. Daga baya na ɗaga, a nan take ta gaya min cikin kuka wai ta haihu. Na ja tsaki kawai, na kashe wayata. Na tafi Katsina, na dawo da iyalina cikin sabon gida. Mahaifina da dangina suka zo gidan domin su sanya mini albarka, sai dai ba su ga Karima ba. Na shirga musu ƙarya a karo na farko akan ta tafi gidan ƙawarta suna biki. Na ji tsoron gaya wa mahaifina gaskiyar abin da ya faru, kasancewar yana da ciwon zuciya. Ina tsoron wacce bata san darajarsa ba ta yi sanadin barinsa gidan duniya ko kuma sanadin shan wahalarsa. Daji ya sauke ajiyar zuciya, yana jin tamkar kada ya faɗi abin da ya faru. Sai dai kuma irin masifun da suke tunkararsa idan bai faɗa ba, ba zai taɓa samun sassauci ba. Shi kansa yana kasa barci akan wannan lamarin. Ya ɗago yana kallon yadda suka zuba masa idanu. Su Suhaima suna ta mamaki domin ba su taɓa sanin mahaifinsu ya taɓa aure bayan mahaifiyarsu ba.